Shehunnai masu sa muridai su ta zikiri, wanda ɗan Kadiriya su suna shehunnansu suna wannan tsallan, za ga da su ake, ko ba haka ba? A nan kam dole mu yaba wa 'yan Kadiriya. Su kan in kalangun ake kaɗawa ma shehunnan suna kaɗawa, in wannan tsallan ake ana rini kamar za a taɓo rufi, shehunnan suna yi. Amma su ku 'yan Tijjaniya ba sa yi, shehunnansu ba sa wuridin dukan ƙirji, zikirin dukan ƙirji ba sa yi. In ban da rigirigi na Zaria da ya rasu, shi kaɗai ne a tarihin Najeriya shehun da aka taɓa gani yana dukan ƙirji. Shi kuma wasu sun ce yana da ɗan ai biri ya kama da mutum ko? To amma da shehuwa ne da ka sani da shehuwa ne, sai dai a kwana ana yi a ƙofar gidansu, amma wallahi su ba za su fito ba. Kai ba shehun ba, na kalubalanci ƴaƴan shehun nan ma ba sa yi. Ƴaƴan shehun ne kaga suna wannan dukan ƙirjin na zikirin Tijjaniya, wallahi ba sa yi. In kuma ba haka ba, ai yanzu zamanin social media ne, a nuna mana hoton su suna yi. Tambaya shine, shin wannan zikirin aljanna ake so a shiga da shi? Amsa, in aljanna ake so a shiga da shi, shin shehu baya son wannan aljannan ne? Me yasa baya yi? Ba shi ya kamata ya fara yi ba dan a koyi yadda ake yi, a ga kabalinsa, a ga ba'adin? Ko ko shi shehu aljanna ta riga ta ya samu tasa? Manzo Allah duk abin da zai ce a yi shi yake fara yi, shine a sahun farko. Ƴaƴan shehunnai me yasa su ba sa yi? Su tasa aljannar an ba su ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har filin yaƙi in aka je, in za a yi gwaji, kun san a yaƙin da akwai wani abu da ake kira mubaraza, sai an fara gwajin dafi, a fara gwabzawa. To manzo Allah ƴan uwansa yake fitarwa, ya ce ku fara fita dan mutane su ga da gaske muke yi. Da aka zo za a yi gwabzawar mubaraza a yaƙin Badar, kan a rikice a rincaɓe da yaƙi, ko Uhud ne na manta ɗaya daga ciki, Uhud ne. Manzo Allah ya ce Hamza fita, kaga Hamza dan uwansa ne. Yace Aliyu fita, ya ce Haris ibn Abdul Muttalib kai ma fita. Manzo Allah bai fitar da wani daga cikin bare ba. Manzo Allah in dai zai yi abu da sunan addini, ko yayi ko ya sa nasa yayi dan mutane su gani su san da gaske ake. Amma kawai ka noke kai ka kwanta shiwo a cikin AC kana ta bacci. Kala rawi ya ce kai an haɗa ka mahaukaci, an hana ka bacci, an rataya maka wani abu a wuya, ka zo kana ta kururuwa. Inda gaske ne su fito su yi mana. Amma su sun je can da amaransu suna jin daɗi. Da haka hattara da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce kowa ya tafi da wani ya je ya bashi abinci, Abubakar ku ga imanin irin na Abubakar da mutum uku ya tafi, amma mai gayya mai aiki fa da mutum 10. Fantalaka annabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi ashara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da mutum 10 gida. Qala Abdurrahman ya ce fa huwa ana wa abi wa ummi, ni a gidanmu gani ga babata ga babana, yana nufin ga Abubakar ga Ummu Rumana, wa mar'ati, sannan ga matata inji Abdurrahman, wa khadimun, sannan ga mai mana hidima bainana wa baina baiti Abi Bakrin, wanda ya hidiman nan tsakanin gidana da gidan Abubakar shi ake aika ya mana aikace aikace. Mana idan ka kidanya jama'a gidan Sayyidina Abubakar mutum nawa ne? Shi Abubakar din da matarsa da ɗansa Abdurrahman uku, ga matar Abdurrahman huɗu, ga bawansu biyar, kuma Abubakar ya taho da mutum uku, sun zama nawa? Takwas. To sannan ya ce wa inna Aba Bakrin ta'asha inda Nabi. A wannan dare duk da mu mun taho da mutum uku gidanmu mu ci abinci, amma shi Abubakar bai taho ba, sai ya zauna tare da Annabi, domin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suka shaƙu tare suke cin abinci. Da haka Abubakar ya zauna suka ci abincin dare tare da Annabi, irin abin da zaka ga da a ƙasar Hausa manya suna yi, su haɗu su ci abincin magariba tare da juna. To wannan sunna ce, manzo Allah da Abubakar sukan ci abincin dare tare. Thumma labisa, sannan bayan an ci abincin kuma ba ana ci ake watsewa ba, galibi manya an sun ci wannan abincin na dare sai sun zauna sun yi me hira. To shine Abdurrahman ya ce thumma labisa, kuma Abubakar bayan ya ci abinci tare da Annabi abincin dare kuma ya ci gaba da zama hatta sulliyatil isha'u, sai da aka yi sallar isha. Kaga ya nuna suna cin abincin daren ne kafin me sallar isha. Wannan shine asali a ƙasar Hausa, da an yi magariba za a ci abinci, to kuma a nan wajen cin abincin za a kira isha a wanke hannu kuma a yi sallar isha, daga nan kuma kowa ya shiga gidansa.
Shi yasa mutanen da ba su da ciwon shuga, saboda ba sa cin abincin dare a makare. Yana daga cikin abin da likitoci suke faɗa a yanzu, jigon abin da yake kawo mutane ciwon suga, sai zaka kwanta bacci kake cin abinci. Yana daga cikin abin da yake rikita lafiyar ɗan adam. Da haka lallai mu koma irin abin da muka gada a addinance da al'adance a da na cin abinci. Kafin sallar isha ka gama cin abincin darenka, ba wani abu kuma da zaka sake ci da sunan abinci, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, shi ma musamman ganyayyaki da kayan marmari, amma ba dai abinci ba. Amma matuƙar kana cin abinci kana kwantawa, to ka kulla da kamuwa da ciwon suga, in ba yanzu ba nan gaba. Duk wanda ka gani ya kamu da ciwon suga, ba rana ɗaya kamu da shi ba. Rashin kiyayewan ne tsawon lokaci, ana ta tara shi, ana ta tara shi, rana tsaka sai ya taso maka. Da haka ayi hattara. Da haka manzo Allah yakan ci abincin dare ne kafin ya sallar isha, daga baya kuma sai ya zo ya sallar isha. Abdurrahman ya ce thumma raja'a, bayan an yi sallar isha sai Abubakar ya dawo gida. Falabisa hatta ta'ashsha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, falabisa ya zauna hatta ta'ashsha an-nabi, har manzo Allah ya ci nasa abincin. Faja'a ba'da ma madha min al-laili ma sha Allah. Abubakar ya dawo gida bayan wani kaso na dare ya shuɗe gwargwadon abin da Allah ya so. Qalat lahu imra'atuhu, sai matar sayyidina Abubakar tace da shi, ita ce Ummu Rumana, mahaifiyar Aisha kenan. Domin matan Abubakar guda biyu ne, akwai mahaifiyar wanda lokacin Annabi yana raye ya aura, akwai matarsa ta farko mahaifiyarsa Asma'u, ita wannan bata musulunta ba ne suka rabu, ita ce uwar ƴaƴansa, ita ce uwar gidansa. Da haka ita farkon musulunci ita bata musulunta ba, da Abubakar ya musulunta suka rabu da ita. To sai matarsa ta biyu mahaifiyarsa Aisha da Abdurrahman dan Abubakar, to ita wannan ta musulunta tare da shi. Duk zaman da Abubakar ya da Annabi, ita wannan matar tana nan. To amma bayan manzo Allah ya bar duniya, Abubakar ya yi wasu auren, ya auri Asma'u bintu Umais, wanda ita Asma'u bintu Umais asali matar Ja'far dan Abu Talib ce, yayin Sayyidina Ali. Da aka kashe shi a yaƙin Mu'ta yayi shahada, ta gama ta kaba, sai Abubakar ya aure ta. To shi ma Abubakar din kuma da ya rasu, Ali kuma ya sake dawa ya aure ta. Ita ce matar da ake yin kacici kacici da ita, ta auri mutum biyu cikin asharatul mubashshiruna bil janna, kuma cikin khulafa'ur rashidin. Ta auri Abubakar kuma ta auri Ali. An gane ko? Kuma in ban manta ba, an ce dukkaninsu ita ta yi musu wankan gawa da suka mutu. Abubakar din ita ta wanke shi, Ali ma ita ta wanke shi, Asma'u bintu Umais. To da haka a nan da ya ce qalat lahu imra'atuhu, sai mata Abubakar ta ce da shi, yana nufin mahaifiyarsa Ummu Rumana, wa ma habasaka an adyafika, me gida me ya jinkirta ka baka zo wajen.